Kafin shiga cikin wannan shirin ɗin da ya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tuna muku a taimako da wannan bawan Allah ke nema. Matashin ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus, kuma ya yi bugan ɓangaren Gurmaɗa ko dai samu wannan accident ɗin, wanda Dogon Carki sunan shi, wanda a da yanzu kuma ya dawo Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kama a lalura ta accident inda ya yi mummunar karya a cinya, wanda ya kira yana kuka yake bayanin cewa lallai a lokaci ya wanda ya kamata a ce sun koma asibiti, amma babu kuɗi, wanda a tun jiya muka yaɗa muku a shirin sharhin da muka yi, wanda har yanzu dai muna tuna muku dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mutum yadda zai iya badawa, to ya turo ga account number nan a ƙasa, kuma ya turo tela account a WhatsApp ɗina, gashi nan, wanda wannan number kuma kuke gani, saboda idan mun kai mashi kuma mu gaya mai suna, kuma mu tabbatar da cewa dukkanin abin da aka ba da, idan naira 1 ce, insha Allahu ta kai ga hannun shi. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimaka shi, kuma Allah Ubangiji ya bashi lafiya, kiyaye mu daga miyagun kaddarori a farmafiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba rabona in ci abina. A yau da gobe shi dai na ni ka kallo, a yau da gobe mai kare muna kwana.
Yau da gobe mai kare.
Na gwamba na.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa kuma a cikin wannan shirin mai taken Kundi, wanda ne Shamsu Shagon Niga nake gabatarwa, wanda ina yi kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kafin na shiga cikin shirin nan ɗungurungum, ina so in ɗanyi wata magana wadda ni dai ta ɓata min rai kuma ban ji daɗi ba. Yanin bawan Allah da muka a aza ana nema mai taimako na ga abin da ya same shi. Jiya wasu rubuto mu maganganu na cewa ai Jamus ya mai yaƙi su taimake shi, wani kuma a'a, ai ba a turo kuɗi ai ne. To mutane, matsayinka na musulmi bai kamata a ce yanzu irin wannan magana ta bakinka ba. Kowaye shi dai ana magana ta a taimaka mutum, ba magana ake ta Jamus ko Gurmaɗa ba. Sannan babu dole, idan ka ga dama ne, idan dukiyar ƙarun ne kake da shi, in ka ga dama ne ka taimaka mai, in ka ga dama ka taimaka mai. Ni ban ma san ka ba, ban san ka ba misali, dan haka kaga ban sani ba ma. In ka ga dama ra'ayinka ne ka taimaka mai, in kana da hali kenan. In ka ga dama kuma ka taimaka mai, wannan duka ra'ayinka ne. Mu dai abin da na sani shine jarabawa ta rayuwa babu wanda ba ta faɗa ba. Idan dai baka mutu ba, ba a gama halittar ka ba. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, kai dai ba taimakon shi zaka yi ba. Dan Allah, dan girman Allah, haka hau ma ka yi min comment ko rubutu na game da abin da ya shafi wannan bawan Allah, dan darajar manzon Allah. A yau na ɗauko wani maudu'i sabo wanda ban taɓa shiga ɗungurungun ciki irin sa ba, wato a kan damben sarauta, wanda ta ji da yawa an daɗe ana cece kuce, musamman a wane damben sarauta nawa ya ci, wane damben sarauta nawa ya ci, dawa dawa suka ci damben sarauta da sauransu. Don haka wannan gundin gaba ɗaya dai ya shafi damben sarauta. Zan kawo muku final na damben sarauta, wanda ba duka duka zan riga kawowa ba, iyaka ne sako je inda ya kamata na cewa lalle wane shi ya ci damben a shekara kaza. A baya idan muka koma kaɗan, mu ni dai ya ni da masu shekaru na, idan aka ce sarkin dambe, ni dai tashi na wanda na sani in ka tune shi a ce sarkin dambe ne, shine Shafar Kura, uban Ma'azu, an gwada kiya, uban Firdausi. A wanda ni dai a nawa wayo shi na sani a matsayin a cewa ni a sarkin dambe ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa tun wuraren 2000, wanda a jarumi ne wanda ya ba da gudunmawa fiye da yadda kowa ke tunani a harkar dambe, wanda shi tashi sarautar cancanta ce, jaruntaka ce, ba an aza wani abu ne an ce in ka ci ka bige wani ka bige wani ba za ka ci. A shi jaruntakar da ya na bige manya-manyan 'yan dambe jarumai kamar yanzu Mamman na Dan Sanyin na Bala Yaro, su Almar dai da sauransu, ga su nan babu iyaka. Sai kuma na biyu shine Horo na Murja, sarkin dambe.
Wanda shi ma horon ba wai abu ne aka aza aka ce idan ka bige wani, ka bige wani ba ka ci sarkin dambe. A shi tantance na a lokacin ya bige kamar yan dambe kamar irin shi Jafar Kura, Uban Ma'azu, Angon Rakiya, Uban Firdausi, su Mai Kasa kai ƙoron zai a horo. Idan ana ma magana ta ɓangaren kudu, to fa horo shi a wannan ɓangaren ma ya rufe hanya. Babu wani jarumi da za ka kawo ka ce gashi ya wanda horo bai buge shi ba, tun daga can na farko farko har zuwa lokacin da a horo ya aje dambe. Na uku kuma shine Shagon Baban Gida, wanda shi kuma an naɗa shi ne a cikin garin Sokoto, inda shi kashi a lokacin ya yi wasu bige-bige ne wanda aka ganin cancantar aka ɗauka naɗa shi sarkin dambe. Amma ba wai ana magana ta cewa ya bige wani, ya bige wani ba, ya ci kaza. A'a, shi kan shi jaruntaka ne ya yi a wannan lokacin, duba da dukkanin wani ɗan tashi babu wanda bai bige ba, tun daga kan inda ya shafi su tayi, su Mai Caji, zuwa abin da ya kawo misali su Shagon Mada da sauransu dai. Ya yi yaƙi ba ƙarami, wanda a nan cikin garin Sokoto ya zo ya bige su Shashshaf, Bahago Mai Matsala, Shagon Ɗan Kulun Gurmaɗa da dai sauransu. Amma ɗungurungun dai wannan dai sarautar wacce an fi sayo mata idanu, wato sarautar sarkin Kano, wanda an fara buga ta ne ƙarƙashin talent da kuma creativity na Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda muke ma laƙabi da Mai Rabon Tuwon Gaya ko baka ci baka ƙoshi, wanda wannan ba Allah idan dai a harkar dambe ne Najeriya, to a dole za a sara mai, wanda a babu buƙatar sai ma na yi wasu bayanai game da shi, wanda duka har yanzu dai a akwai cece kuce da ke faruwa game da damben sarauta, wanda insha Allah ina kyautata dukkanin wanda zai kalli wannan kundin, bi iznillahi, idan duka ga ya sake magana damben sarauta, to wannan dan amore ne. A ba ma ba wai a'a yana nema ne ya san cewa ainihin ga da damben sarauta yake ba, ko kuma ya ce dan muhawara ko kuma dan gaddama. Insha Allah damben sarauta na farko kaf da aka fara, wanda ya ci shine Audun Tunga, ya yi da final ne da Alƙanan Bello. Damben sarauta na farko da aka buga na Kano, Alƙanan Bello ya buga final, inda a cikin ƙanƙanin lokaci daga fara ma Shagon Audun Tunga ya bige a Alƙanan Bello, kamar yadda idanuwanku za ku su gani, ko kuma ya ce ma kun ma san da a haka, wanda shi Shagon Audun Tunga dai Allah Subhanahu Wata'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna mai fatan Allah ya ji kanshi da gafara, kuma Allah ya sa ya huta. Wanda za su da ke bayansa kuma Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wanda duk dai an shi ne a cikin birnin Kano, wanda za ka ga mai hura usur ɗin a shine sarkin gida na Jafar Kura. Wannan fa an buga damben sarauta final ɗin da an kare, inda za ku ga Ali Kanan Bello ya aza hannu ya kantare shi. Abin mamakin da yake ma yayi yawa ce an taka damben sarauta cikin sakan wanda bai wuce sakan a 15 ba an kare an bige shi. Sai kuma wanda ya ci damben sarauta ta biyu, wanda kar in je nesa, Shagon Auren Tunga ɗan guruma, shi Auren Tunga ɗan guruma da ne, ɗan guruma da ne, saboda guruma da sun fi kowa cin wannan sarauta ta dambe. Da haka shi Shagon Auren Tunga na ɓangaren guruma ne kenan. A lissafi yanzu gurmaɗa suna da ɗan dambe ɗaya wanda ya ci damben sarauta a wannan tsarin da na zo da shi a yanzu, wanda ɗan dambe na gaba da zan kawo muku kuma still shi ma dai ya ci a damben sarauta a nan cikin garin Kano, wanda shi ma ya ma damben sarauta ci ɗaya ne, wato Dogon a Kyallu. Dogon Kyallu ya yi ma damben sarauta ci ɗaya ya mashi, wanda shi ma a garin Kano, wanda kuma wani abin babban abin burgewa kuma still dai a Dogon Kyallu ya yi final ne shi da a Alƙanan Bello kenan. Alƙanan Bello wannan shi ne final na damben sarauta na biyu da ya buga, inda shi ka shi dai a wannan damben gaskiya ba wani daɗewa ya ba aka buga shi aka ƙare, a wanda idanuwanku suna gani ba wani dogon bayani, wanda shi Dogon Kyallu dai a wancan lokacin ma idan za ku tuna yana daga cikin 'yan dambe wayanda ke ba wa Alƙanan Bello wahala ba kaɗan ba, wanda kafin shi Alƙanan Bello ya wayo akan shi ma ya tara ma Alƙanan Bello kisa-kisai da yawa, wanda amma dai a ƙarshe dai Alƙanan Bello daga baya ya zo sai ya zan iya cewa ya gane hanyar, inda shi ma ya mai da Dogon Kyallu kamar hanya, wanda ko a shekarar ta wuce Kisa huɗu ya ma Dogon Kyallu, yayin da Dogon Kyallu ko kuskuren kashe shi bai yi ba. Amma dai a wannan damben sarautar final shi ya bige a Dogon Kyallu, wato Boka Cikaji magani sai Allah. Ada muna canji namu boka aka wannan a aikin, wanda shi kan shi ba fa wata jimawa aka yi ba, aka yi aka ƙare har ya bige a sarkin dambe, ya ci sarkin dambe inda ya bige Ali Kanin Bello, wanda wannan shine final na biyu. Wanda kenan idan za mu yi lissafi kenan a yanzu Gurmaɗa suna da a sarautar dambe biyu kenan. Audun Tunga ya ci, sannan kuma a Dogon Kyallu ya ci, wanda aka naɗa shi kamar yadda al'ada ta al'adanta. Haka zalika kuma a dambe na gaba wanda zan kawo shine damben a shine a wanda ya ci sarautar dambe na gaba, wato Dogo Mai Takwasara. Wayannan da na kawo dukansu mutane al'umma masu saurare Gurmaɗa ne, daga shi Audun Tunga ɗin har zuwa abin da ya zo shi a Dogon Kyallu, wato Boka, Dogon Kyallu, Boka, dukkaninsu 'yan Gurmaɗa ne, wanda dukkaninsu kuma biyu sun yi final ne da Ali Kanin Bello, suka bige Ali Kanin Bello. Na gaba kuma wanda zan kawo a wanda shi kuma ya ci wannan damben sarauta so biyu shine Garkuwar Cindo, wanda wannan shine final ɗin shi na farko da ya yi da Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan damben an yi mugun dambe fiye da yadda dukkanin wani ɗan adam yake tunani, wanda fa damben ya daɗe ba ma sosai ba. Bahagon 'Yan Sanda dukkanin wani duka da ya kamata a ce ya ma Garkuwar Cindo na faɗuwa, babu wanda bai ma Garkuwar Cindo ba. Amma dai wannan bawan Allah Garkuwar Cindo, wato Garkuwar Cindo, ya canya dukan, wanda daga ƙarshe dai ba sai na yi ma bayani ba, insha Allah ai gani ya kori ji, ko kuma in ce dama an san da wannan, tunda dai ba abu ne na yanzu ba, kowa yana da wannan labarin. Wanda shi Garkuwar Cindo wannan shine damben sarauta ɗin shi na farko, kuma ya ci inda ya ma Bahagon 'Yan Sanda mummunan kisa, wanda shi ne damben sarautar dambe wanda shi Garkuwar Cindo ya ci ta ɗaya kenan, wanda kuma still aka zo aka naɗa shi akan a daidai yadda al'ada ta al'adanta. Wanda a wannan Garkuwar Cindo ɗin, kamar yadda kowa ya sani, har yanzu da muke magana da ku, a Garkuwar Cindo yana buga a dambensa kuma yana ba da wurin ma, kuma har wa yau ɗin nai a Gurmaɗa babu wani ɗan dambe wanda zaka ce gashi yana da tabbas kamar Garkuwar Cindo, wato sarkin dambe, tsohon sarkin dambe, wanda ba shi kaɗai ne a sarautar damben da ya ci ba. Ya ci sarautar dambe ga hannun a Abdulrazak Ebola, wanda shi kan shi wannan damben da farko dai sai da alƙa shi dai Ebola, wanda damben an kare shi ne sau rana biyu, don ta rana ta farko ya tashi ne da husumar cewa a shi Ebola ya saka ma Garkuwar Cindo a loko a ido, inda wannan ita ce rana ta biyu, inda wani abun mamaki Garkuwar Cindo ya bige Ebola, inda kuma aka naɗa shi shi ma kamar yadda aka al'adanta, wanda wannan shine sarautar dambe ta biyu da Garkuwar Cindo ya ci. A ƙasa kenan dai yanzu Gurmaɗa suna da sarautar dambe ɗaɗɗaya har huɗu, wanda sun ciwo wannan sarautar damben. Kun ga babu wanda a lokacin misali ya gitta a wannan tsakankanin, wanda da wannan za mu jinjina ma Garkuwar Cindo. Na gaba kuma shi ne Dogo Mai Takwasara, wanda shi kuma ya buga final ɗinsa ne da Autan Ɗan Banza, inda shi ya bige a Autan Ɗan Banza, wanda wannan ya sa shi ya zama na shi ma sarkin dambe, wanda shi ne wannan ita ce sarautar damben da shi a Dogo Mai Takwasara ya ci, inda a final ne ya bige a Autan Ɗan Banza. Wanda ina so al'umma sani cewa dukkanin fa nan da wanda ya wuce ɗin nan dukan su kuma Ali Kanin Bello fa ana yadda shi ne a semi final, damben semi final biyu Ali Kanin Bello ya buga a damben sarauta. A yanzu zaman da muke, Ali Kanin Bello shi kuma ya buga final biyu, semi final biyu ake yanzu, kuma ya buga final biyu a daidai wannan lokacin da ake kallo, inda shi kan shi aka naɗa Autan Ɗan Banza, kuma shi ma Dogo Mai Takwasara aka naɗa shi kamar yadda al'ada ta al'adanta, kuma aka mai ruwan kuɗi sama da ƙasa, ya je da takobinsa na sarautar dambe da kuma a motarsa da kuma Jinjinarsa. Na gaba kuma wanda Ali Kanin Bello ya fara ci, kowa ya sani, dambe ne wanda aka yi shi wurin turmi takwas a babu kisa. Ga mukarraban gidan sarki sun jima zaune, inda daga ƙarshe dai aka nemi hanyar maslaha, tun da dai kisa bai zo ba, aka watsa yes or no. A yayin da aka watsa, Allah mai kowa mai komai sai ya sa Ali Kanin Bello shi ya ɗauko yes, wato shi ya ci sarautar ta dambe, wanda wannan sarauta ce ta ɗaya ga shi sarkin damben Najeriya, wanda shi Ali Kanin Bello ɗin ya fidda, ko in ce ya ci ta hanyar yes or no ga hannun Dogo Mai Takwasara. Kenan a yanzu Ali Kanin Bello ya buga damben sarauta final guda uku, ya ci ɗaya a yanzu da muke magana da ku kafin na gaba, ya ci ɗaya, an bige shi a biyu. Sai kuma damben sarauta final ɗin da Ali Kanin Bello ya fara ya ƙara ci shine da Dogo Mai Takwasara, wanda wannan damben tabbas tabbas wani abu ya faru na al'ajabi, duban da cewa tun da an yi turmi shidda ne, tun da aka fara wannan damben a Dogo Mai Takwasara ke dukan Ali Kanin Bello ta ko'ina, wanda ba zan manta ba a turmi na biyar wannan kenan da kuke kallo, a har ɗan Liti yana magana da cewa to fa masu naɗin sarauta su fito, saboda me? A wannan lokacin shi Dogo Mai Takwasara yana da point akan Ali Kanin Bello, wanda idan dai ba bige shi Ali Kanin Bello ba a daidai wannan lokacin, to babu abin da zai ba wa Ali Kanin Bello damar cin a sarauta, ko kuma in ce in ya shi ma ya samu point din akan shi Dogo Mai Takwasara, wanda shi kan shi Dogo Mai Takwasara his over confidence, wanda a lokacin idan suka je ma aka ce za a je a sha ruwa, za a ga habba Ali Kanin Bello haƙuri yake, kakka ga wani abu fa dan ba ne kawai, eh, Allah ya sauwaƙa da sauransu, wanda kai tsaye shi gani yake babu ma wata tantama, ya riga ya ci damben sarauta ya ƙare, wanda shi kuma Allah kana taka yana tasa ce, taka ba daidai ce ba, ta Allah ita ce daidai. Duka na farko da Ali Kanin Bello ya yi, inda ya samu Dogo Mai Takwasara, ku duba yadda Dogo ke janye masa, duba da akwai fifiko. Wannan shine duka fa na farko da shi Ali Kanin Bello ya ma Dogo Mai Takwasara gaba ɗaya a turmin nan shidda fa. Wannan turmi na shidda ne na ƙarshe. Duka na farko da ya mai ne ya kama shi, wanda a cikin fa abu wanda bai wuce sakan 30 ba, Dogo Mai Takwasara ya ci sarautar dambe, Ali Kanin Bello ya buge shi, wanda wannan ita ce sarautar dambe ta biyu, wanda a ya yi mai mummunan kisa, sai da kan Dogo Mai Takwasara ya shige a cikin ƙasa. Kuma a wannan lokacin yana cin cingam a bakin shi, sai da wallahi cingam ya haɗe da ƙasa. Wato Ali Kanin Bello kenan dai yana da sarautar dambe biyu a wannan lokacin. Ya buga final huɗu, ya ci biyu, an bige shi biyu, kuma ya buga semi final biyu. Wannan ya ci ne damben sarauta na ƙarshe wanda aka yi, wanda a wannan ranar an ga abin mamaki, wanda duk wanda zai duba zai ga aboka ne, wato Dogon Kyallu ke kai da kawowa, ya fashe wannan, ya buga wannan, ya zana wancan, ya yi wancan, wanda dama ya riga ya alƙawarin cewa lallai lallai to wannan damben sarautar ma tun fito nan farko za su bige Ali Kanin Bello, inda ya fi shigo ne cikin fili dukkan wani abu a matsayin shi dan guru maɗa, kamar da kuke gani ƙwaya kwayi ne yake zuwa ko wani angul yana fafashewa. Ga Ramadan Garba uban faɗa nan tare da kuma Jiniyo Ramadan a cikin filin. Duk inda a shi Dogon Kyallu ya je ya buga kwai ya fashe, sai su kuma sun zo sun watsarwa. Kai kai kai, kishi kenan. Ga su Alhaji Malam Tambuwal nan tsaye da shi da ɗan Liti, su ma an sa ido. Yawwa, duk da ayi alƙawarin lalle lalle sai an kawo damben sarautar, wanda daga taka damben, wato wanda aka yi tsakanin shi Ali Kanin Bello da Dogon Dogo Mai Takwasara, daga taka damben aka fara wani mugu mugun ɗauki ba daɗi, wanda a damben sarauta mafi yawa haka ya saba, banda kawai na Ali Kanin Bello da shi da Dogo Mai Takwasara. Shi kan wannan damben ya daɗe, wanda daga fara damben dai aka ci gaba ɗaukar da daɗe, inda Ali Kanin Bello a nan ne yama Dogon Dogo Mai Takwasara kisa a na ɗaya, inda amma kisan bai bayu ba. Dalili kuwa, a dalilin aka da aka ba da cewa Ali Kanin Bello ya ta kada shi ne da kokowa, wanda ya da bayan da aka dawo, Allah baya da dole, Allah baya da dole, duk abin da Allah ya tsara shi zai tabbata, ko kai waye ko dan waye. Aka dawo kuma ba tare da ɓannan lokaci ba, Ali Kanin Bello ne ya bigi a Dogon Dogo Mai Takwasara, ya ci sarautar dambe ta uku.
Wanda a insha Allahu a shirinmu na gobe zan kawo muku ne shi kuma damben gwamna, saboda mafi yawa sun kasa su bambanci damben gwamna da damben sarauta. Damben sarauta a tarihin duniya, Ali Kanan Bello shi kaɗai ya taɓa cin damben sarauta so uku. Haka zalika ya buga final biyar, ya ci uku, an bige shi biyu. Ya buga semi final biyu inda aka bige shi. Damben gwamna wanda za mu kawo gobe, shi kanshi Ali Kanan Bello yana daga cikin wayanda suka ci damben gwamna. Wanda a yanzu dai abin da ke magana a Gurmaɗa dai sun ci damben sarauta biyar kenan. Shagon shi Auren Tunga ya ci ɗaya, Dogon Kyallu ya ci ɗaya, Dogo Mai Takwasara ya ci ɗaya, yayin da Garkuwar Cindo shi kuma ya ci uku, wannan biyu, wanda wannan shi ke tabbatar da a damben sarauta biyar kenan aka buga. Da wannan ni Shin Shagon Liga nake cewa ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma wannan ba yaron da still muna nena ma mai taimako ga wanda Allah ya sa yana da hali kuma ya ga dama. Idan mutum bai ga dama, babu dole ba, kuma sai ka mun comment ba na cewa gashi. Taimako ne dai, ita rayuwa jarabawa take zuwa da ita, kuma kowa babu wanda ya kafi ƙarfin jarabawa Allah. Don haka ina godiya ga Gurmaɗa, Jamus da Kudawa gaba ɗaya, wanda a nake fatan kowa ya kalli wannan shirin lafiya. Ni Shamsu Shagon Liga nake cewa kusance da mu gobe don ganin damben gwamna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.